Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo a tsare-tsarenmu na karin kumallo a nan gidan talabijin na Farin Wata. Kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauran mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu ta wannan safiya muna tare da Umar El Faruk Ahmed na gidan rediyon Vision FM a Abuja. Sai kuma Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata. Da kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar. A jerin muhimman abubuwan da za mu duba a taskata mu a wannan safiya, har da hasashe na tamowa da ƙwararru akan sha'anin tattalin arziki har da ma wasu jami'an gwamnatin Najeriya suke yi, ganin irin matsalolin da ke haddabar tattalin arziki na ƙasa da ƙasa da kuma rugujewar daraja ko albarkatu na man fetur a duniya, inda kasuwa take nuna cewar matsalolin ƙasa suke yi, ba sa tasowa sama. To amma a daidai wannan lokacin da ake fama ko hasashe wannan tamowa, wata tamowa da 'yan ƙasa ke kokawa a kai shine matsalar cin hanci da rashawa da ke ƙara yin katutu a fannoni daban-daban na mulkin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Shin shawarar da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ba da na cewa a ƙara haraji ga masu hannu da shuni a cikin ƙasa zai iya taimakawa tattalin arziki ya bunƙasa, ko kuwa sai an haɗa da rage kashe kuɗaɗe wurin kula da jami'an gwamnati ko gudanar mulki a Najeriya a kasafin kuɗi lokacin ne za a ga wani sassauci? To waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu duba a taskata Idon Mikiya a wannan safiyar. Umar, ana ta hasashe cewa tamowa na nan bayan da aka fita da ita ko aka kubuce mata shekara 5 da suka wuce. A karo na biyu a cikin shekara 5 tamowa kuma an hango za ta sake dawa, wanda mummunan matsala ne ga sha'anin tattalin arziki da tsumbula ƙasa a cikin talauci. Na ga majalisar ƙasa, wato majalisar wakilai, tana kokawa cewa tsare-tsaren da suka gani a cikin kasafin kuɗi ba zai fitar da Najeriya a cikin wahaloli na tattalin arziki ba. Sannan waɗansu ƙwararru a sha'anin tattalin arziki suna cewar matsalar za ta ƙara ta'azzara saboda cutar nan ta COVID da ta hana arziki walwala a cikin duniya da kuma darajar man fetur da ke yin ƙasa, a daidai lokacin da matsalar tsaro ya kawo cikas wurin haɓakar noma a waɗansu sassa na arewacin Najeriya, wanda shine wani gadon baya na arzikin ƙasa. Ya kake ganin Najeriya za ta iya tunkara wannan matsala wadda ake ganin cewa cin hanci da rashawa ya ƙara ta'azzara wa 'yan Najeriya ita?
To, da yake dama girman cin hanci da rashawa shine kusan abin da ke laƙuma dukkanin abubuwan da ake tanada a ma kasafin kuɗin. Ana zargin akwai abubuwan da suke faruwa wadda kusan tun daga tsarin kasafin kuɗi har zuwa rarraba shi da kuma kashe shi da aiwatar da ayyuka daga cikin kasafin kuɗin, babu inda cin hanci baya kutsawa ya laƙuma wasu kuɗaɗe. Da kuma na biyu, kuɗaɗen da ake tattarawa na haraji su ma suna shigowa ne ta wani ɓangare a kai wasu inda ya kamata a kai su, wasu kuma a silalatar da su. Kamar yadda muka gani, an gabatar da asusun bai ɗaya domin duka a killace irin waɗannan kuɗaɗe ne da Najeriya take samowa. To amma abubuwan da ke faruwa ba a sanya ido ya sanya kuɗaɗen har wa yau da ake tunanin cewa wannan gwamnati ta shigo da tunanin yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙara tsumbula ƙasa, ko kuma amma gwamnatin ta an ƙara samun girman cin hanci da rashawa a wasu sassa. Mu ɗauki kamfanin mai na Najeriya da yake samar da kaso mafi gwaɓi ga shi kanshi tattalin arziki. Ya ɗabi'antu da cin hanci da rashawa tun a tarihi, haka a gwamnatocin da suka gabata. To amma abin mamaki shine duk kuɗaɗen da aka ce an gano a kamfanin man da aka silalantar da su tun Diezani Alison Madueke da shi Andrew Yakubu, Matsayinsa na shugaban kamfanin man, har yau ba mu sanya aka yi da waɗannan kuɗaɗe ba. An dawo gwamnatin tarayya da kuɗaɗen, an kuma alkinta su ga gwamnatin, ba a sani ba. Sannan akwai abubuwa da suka shafi wato shi kanshi kasafin kuɗin ba a yin shi yadda zai zama na bai ɗaya. Kusan abubuwan da suka shigowa sun fi shigowa ta kudancin Najeriya fiye da arewacin Najeriya. An kulle arewa ta boda, wadda kusan shine hanya na biyu da yake samar da kuɗaɗen shiga wajen cinikayya da noma da kiwo da kasuwanci. Amma kaga in ka ɗauki kudancin Najeriya, musamman kudu maso yammacin Najeriya, suna harkar nan ta hada-hadan mai da kuma shigowa da kayan abinci da motoci. Haka kudu maso kudu ana hada-hadan mai da shigo da shi da kuma sarrafa shi. To hatta ma matatun man na Najeriya na arewacin Najeriya kwata-kwata ba su aiki. Na kudanci a yanzu ana maganar shugaba Buhari zai kaddamar da wato matatar mai a kudancin Najeriya a jihar Imo. Me yasa har yau ba za a gyara matatan mai na Kaduna ba? Me yasa har yanzu ba a yi tunanin jawo man nan da aka yi magana na Nijar ba? To waɗannan su ne matsalolin da suke fama, suke kuma ƙara tsumbula ƙasan cikin matsalar tattalin arziki.
Gadi matsalolin tattalin arziki da tamowa abu ne da suke ci gaba da yin barazana ga kwantar da hankalin al'ummar Najeriya, musamman ta fuskar gudanar mulki na ƙasa wanda ya dogara akan kuɗaɗen da ke shigowa, ko dai ta man fetur ko cinikayya na ƙasa da ƙasa da dai sauransu. Amma maganar da ake ta shi ne tattalin arzikin nan yana ta yin ƙasa, ana ta ciwo basussuka. Basussukan nan ana tsammanin za a sa su a ɓangarorin da za su yi wa wato tattalin arzikin wani don ya haɓaka, amma ƙazantar abun kullum ƙara magana akan shi ake yi. A fahimtar ka, ya tsananin abun kuma ina ne madogara ga Najeriya?
To, wata tsakiya mai wuya ce Najeriya ta shiga. Domin shugaba Buhari ya hau mulkin Najeriya yana kuka cewa tattalin arzikin Najeriya a barkace yake. Ɗan Najeriya suna tunanin cewa to za a yi canje-canje masu nagarta waɗanda za su gyara in ɓarna ce aka yi, in kuskure ne aka yi a baya. Amma abin mamaki, mafi yawan mutanen da suke su ne alhakin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya yake hannunsu, su aka ci gaba da tafiya da su. Abu na biyu shine an daɗe ana sauraron irin sababbin dabarun da shi kanshi shugaba Buhari zai fito da su wanda zai farfado da tattalin arziki, sai ba a gani ba. Madadin ma wato tattalin arziki ya farfado, sai aka fito da wasu dabaru waɗanda a masana sun yi ta faɗa kuma jama'a sun ji ga jikinsu cewa waɗannan dabarun su za su ƙara kawo matsin tattalin arziki ga al'umma. Misali, rufe iyakokin ƙasa da cewa wato ana shigowa da makamai a iyakokin ƙasa kuma ana shigowa da abinci wanda zai sa abincin Najeriya ya kasa daraja. To sai gashi daga rufe iyakokin ƙasa zuwa yau, tsada abinci in ka auna ta ruɓanya biyu. A daidai lokacin da aka rufe iyakar ƙasa, shinkafa da sauran kayan abinci abinda aka sai da su yanzu ya ruɓanya haka nan biyu. Sa'an nan makaman da ake shigowa da su yanzu abin ya ruɓanya biyu, domin duk makaman da ake ta'addancin nan da su ta hanyar waɗannan iyakokin ƙasa ake yi. Sa'an nan bugu da ƙari, rufe waɗannan iyakokin ƙasa ya ƙara lalata tattalin arzikin wani yanki na Najeriya wanda wato taɓarɓarewar tattalin arzikinsa za ta fitowa a fili, saboda nan ne talakawa suka fi yawa. Sai aka farfaɗo da tattalin arzikin yankunan da dama su suna da arzikin. Duk wata hulɗa ta tattalin arziki ta shiga da fita yanzu ta koma ɓangaren ruwa, wato ɓangaren Eko da ɓangaren teku ta wajen Fatakwal, wanda yake nan ta ƙasa duk wani wanda ke cin abinci yana wata sana'a wato a wannan ɓangare na ƙasa, na iyakokin ƙasa, shi kuma an karya masa tattalin arziki. Aka zo matsalar noma, shi ma aka ce za a farfado da sha'anin noma, amma kuma ba a farfado da sha'anin tsaro ba, wanda yake noman nan ba zai yiwu ba sai da tsaro. Sai aka kasa yin tsaro, sai zama an kashe mazaje daga ƙauye, an hana noma a ga ƙauye, mutanen ƙauye ma sun yi gudun hijira, an bar gonaki, an bar gidaje. Saboda haka yasa tattalin arzikin madadin a ji sauƙinsa sai ƙara da yake yi. Kuma sai abu na ƙarshe wanda shi ya fi komai lalata tattalin arziki shine cin hanci da rashawa. Kamar yadda ka faɗa, gwamnatin nan ba abin da take sai can bashi, bashi, bashi. Yana da wahala a yi wata 3 baka ji gwamnatin nan ta ɓamɓaro wani bashi da za ta kawo ba.
Amma tana karewa cewa bashin ai don ci gaba ne, kuma kowace ƙasa ta duniya Tana ciwo bashi in tana da lalura domin zai haɓaka tattalin arzikinta.
To nan ne matsalar take. Idan don ci gaba ake yi, mutane ba su ga ci gaban ba. Duk an ce za a ciyo bashi ma don a yi ƙare ayyukan wasu manyan hanyoyi. Ga hanyoyin nan, ministan ayyuka ya fito ya ce ga alama ba za a iya ƙare aikin hanyar Abuja zuwa Kano ba sai bayan 2023, wato bayan wannan gwamnatin kenan. Kaga bashin dai da aka yi, bashin layin dogo, ga layin ga dogo na an sayo jiragen ƙasa ga sunan daga Abuja zuwa Kaduna kilomita 200, jirgin ƙasa bai iya kai sai ya lalace. Shekaran jiya jirgin ƙasa daga ƙarfe 6 ya tashi Abuja, bai kai Kano, bai kai Kaduna ba sai da safe. Saboda haka wato tattalin arzikin, duk bashin da ake cewa ana zargin cewa sace shi ake yi, domin gwamnatin Buhari har yau ba ta fitar da wani ma'aikacinta, jami'inta wanda aka ce wannan gashi ita ta kamo shi saboda sata, zargin sata, an kai shi kotu ba. Saboda haka ba ta kama barayi, wasoso ake yi. Abinda ake zargi shine an buɗe bakin aljihu, kowa ya jefa hannunsa, jami'an gwamnati ana wasoson kuɗaɗen gwamnati, kuma abinda ake rantowa ana ciyo bashi da shi, shi ma ana shigowa da shi ana buga wasoso. Saboda har yanzu ba za ka ga wani aiki wanda aka ce wannan gwamnatin Buhari ta fara shi kuma ta kammala shi kuma ga al'umma suna more masa ba.
Amma ni na ga wata ƙididdiga da gwamnati ta fitar kwanan nan, wanda dubban miliyon da aka karkashe wurin tsare-tsare da samar da aikin yi, taimakawa matasa, ba su sana'o'i, koya musu sana'o'i, ba da jari, ba da basussuka da yawa manya da ƙananan 'yan kasuwa. Anya an yi adalci a ce ba a ga wani abu zahiri da ke nuna cewa gwamnati ta yi wani haɓasa na kawo wadata da inganta sha'anin samar da ayyuka cikin ƙasa ba?
Wato zargin da ake Faruku, yaudara ta fi gaskiyar wannan propaganda yawa. Eh, gaskiya ne, shi shugaba Buhari ya sa hannu an fitar da kuɗaɗe masu yawa domin a tallafa ma 'yan kasuwa da matasa. Amma abin tambaya shine, suwa aka baiwa? Ina 'yan kasuwan da aka ba? Ina kasuwancin da suka yi? Ina matasan da aka ba? Su nawa ne? Ina suke? Saboda har yanzu in ka ga suna gararan ba ko ina ba aikin yi. Idan an tallafa ma matasa, da yanzu sun daina gararan ba, da yanzu wannan ta'addancin an daina shi. Domin wannan ta'addancin da ake yi, idan ba a tallafa ma al'umma ba, idan ba a fito aka farfado da masana'antu a jihohin arewa ba, ko shakka babu, babu aikin yi, babu abubuwan biyan buƙata, dole matasa su yi gararan ba. Yau an kai matasa a arewa ƙwace suke yi. Duk inda ka tsaya da mota aka ganka da wata waya, kwacewa ake yi. In ka aje motar ka a fasa domin a yi caje a ga wani abu ciki. Ta'addanci da aikata laifuka sun zo sun yi katutu ga matasa, sannan a ce ana tausaya ma matasa, ana tallafa musu. Masana'antun nan da ake cewa an yi, da an yi su, da yanzu an ɗauki duka matasan nan aiki sun daina. Amma dubban miliyoyin nerorin da ake faɗa an faɗi, duk ƙasar duniya aka kashe waɗannan kuɗaɗen da gaske kuma bisa ƙa'ida, ina tabbatar ma tattalin arziki yana farfaɗowa. Buhari ya tashi ya bincike, in yana bincike ya gano inda aka yi da kuɗaɗen al'umma.
Mami a Usman, wato in ka dubi jami'an gwamnati a yanzu da makaraban da na kusa-kusa da mahukuntan ƙasa, za ga abubuwan da suke yi na bushasha, na nuna galari, na nuna isa da izza, dosa alama ce da kina cewar anya ba facaka ake yi ne da kuɗaɗen ƙasar nan ba, domin wasu suna kokawa cewa ba su da aikin yi, ba su da abinci, ba su da sana'o'i, arzikinsu ya kare saboda ɓarnar tattalin arzikin da ta'addanci ya kawo. Amma kaga waɗansu 'yan tsiraru suna wandaƙa, ana ta ambato hanyoyin da ake bi ana wazge kuɗaɗe da haɗin baki na waɗansu 'yan kasuwa da ake ba ayyuka na boge domin a cire kuɗaɗen hukuma.
To Umar, in a baya da can an yi irin waɗannan abubuwa wanda a bayan ma kusan ana ɗora wato ayar tambaya da zargi wato ga jami'an gwamnati. To a wancan lokaci za ka iya cewa man fetur yana da daraja, wato dala tana da daraja, kuma nairar Najeriya tana da daraja. Abin da zai baka tsoro a wannan lokacin shine a daidai lokacin da tattalin arzikin ƙasar ya yi ƙasa kuma na zahiri, dala ta faɗi, naira ta karye, shi kansa man fetur ɗin ya yiwo ƙasa, wanda a yanzu ne ake tsitsi.
Idan ka duba wato salo na wanda suke riƙe da wato waɗaukan iko, misali a bukukuwa da wasu abubuwa da suke faruwa da irin motoci da kuma yadda tsarin abin yake, wanda kuma idan koda cikin tsarin kai ka shiga kana neman wani abu, za a nuna maka ba abin da yake faruwa, amma an ka kalli zahiri sai ga ba haka ba ne. Shine dalilin da yasa aka tabbatar da cewa wato akwai tsananin bakin cin hanci da rashawa a wannan tafiya da ake. Dalilin ku shine kamar yadda mun gade ambata, ba za a yi wata ɗaya, biyu, uku ba sai ka ji an karɓo wato dubban miliyoyin daloli na cewa za a toshe can ko kuma za a ɗora can. Kuma sannan a duk da haka tafiyar da ake fama da ita shine ba za ka ga wani abu a ƙasa da za ka ce yau tartibi gashi wato mutane suna jin daɗinsa ba. Matasa dai in ka kula batun makarantu, ilimi ya su kurkuce. Idan ka tuba batun noman nan, wato rashin wato tsaro ya haddasa wato kafa angulu ga batun noman nan. Haka kuma idan ka duba zamantakewa, kusan hankalin kowa ba a kwance ba, kuma an kai wani matsayi da wanda ma yake da shi din da wanda bai da shi din babu kwanciyar hankali. Sannan kuma
Wato abin da nake ta ƙoƙari na yi hasashe ko na fahimta shine masu hada-hada kadarori a Najeriya, za ka ji irin labarun da suke badawa, manya-manyan 'ya'yan masu mulki ko abokanin masu mulki ko yaransu ko aminan, zaga suna wandaƙa da kuɗaɗe, sai kai mamaki shi ina waɗannan kuɗaɗe suke fitowa.
haka
Ana sayan ƙaddarori, ana sayan gidaje, ana sayan jiragen sama da dai sauran ƙaddarori wanda wato cinikayya ko mu'amala ta yau da kullum ba za ta ba da cikin ɗan ƙaramin lokacin da aka ga irin wannan rukunin mutane suna wandaƙa da su. Kuma masu mu'amala da su suke ba da labaru, kuma labarun sai a zahiri in ka je ka ga gidajen ko ka ga ƙaddarorin ko jiragen, za ka eh ashe ba wai tsegumi ba ne, akwai hujjoji cewa wannan abin da gaskiya ne. Me kake jin gwamnati ya kamata ta yi domin ta tsuke bakin aljihu ko ta dubi waɗanda ke wannan barnar, a ɗauki matakin ƙwato dukiyoyin nan na binciken su, ko kuma a tabbatar an liƙe hanyoyin da kuɗaɗen nan ke fita in har tabbas wanda ce ake da dukiyoyin nan?
To Umar, abin da yake da surƙuƙiya a cikin wannan, yake da wuya da kamar wuya, shine a baya can idan aka ga wani abu da ya kama da haka aka ce gwamnati, ana sa ran wani ɓangare, a ɓangaren tsaro ne, 'yan sanda ne, ɓangaren wato zartarwa ne da sauransu, zai yunkuri ya ce me yake faruwa a can. To yanzu kusan abin da yake faruwa a yanzu din, wato ainihin inda wato ake girkin, daga nan ne abubuwan suke fitowa. Kar ka mance cewa ƙananan ma'aikatan gwamnati an kowa san ba su da kuɗi, matsakaitan ma'aikatan gwamnati kusan fama suke da kuɗin haya da kuɗin abin da za su biya ma iyalansu, wato 'ya'yansu kuɗin makaranta da kuma nauyin iyaye da sauran dangi. So a can saman inda abin yake, daga can ne ake ganin inda za ka kai koken a ce an ɗauki mataki a kai. To daga nan ne kuma ake ganin barna take fitowa, Umaru. Kuma za ga gidaje gashi ana hada-hada filaye da gidaje da motoci na alfarma, har yanzu a gansu kamar ma wato su ba su ma san annabi ya faku ba.
Umar Faruk Ahmed, a matsalar cin hanci da rashawa da taɓargazar da ake ta gani da hukumomi na gwamnati da ake kama da wandaƙa, a zo ana bincike magana ta sharuwa, kamar su NDDC ɗin nan, kamar su NNPC, kamar har ma su EFCC, inda aka gano cewa ga abubuwa da yawa da suka bincike amma an zauna akan binciken ba a dire shi domin waɗansu biyan bukatu. Waɗannan wasu abubuwa da ke nuna cewar matsalar fa cin hanci ta fai katutu a cikin ƙasa, kuma matakan warware ta ba a hango su ba tukuna, domin hukumomin da aka ba alhakin su ya kan ma su ma an kama su da wandaƙa da duke jama'a.
To, ai kusan idan 'yan Najeriya a buɗe duka waɗannan matsaloli ke faruwa, kuma gwamnatoci daban-daban suna ikirari ne, amma kuma babu tabbas ko kuma babu a gani a ƙasa na yaƙin da ake da cin hanci da rashawa. Kwanakin baya ba da daɗewa ba an ga irin kuɗaɗe na biliyoyin nerori da aka yi wadaƙa da su a hukumar na raya na yankin Neja Delta, wadda har ɗaya daga cikin shugabanninta, wato Professor Fonde, ya fito har gaban majalisa yana suma, wadda tun daga wannan suma aka gayyaci shi kanshi ministan raya yankin, wato a Fabio ya zo.
Wanda shi ma na san Akpabio ɗin nan yana fuskantar shari'a akan cin hanci da rashawa, amma aka zo aka ba shi mukamin minista a cikin gwamnatin Buhari.
Akwai badakala tun yana ma matsayinsa na gwamna a jiharsa ta Akwa Ibom, kafin daga bisani a yanzu yana ma sanata Aka kuma ba shi minista bayan wato gaza samun nasara a sanata da ya yi a jam'iyyarsa ta APC. To waɗannan su ne matsaloli da suke ƙara dabaibaye gwamnatin shugaba Buhari mai ikirarin yaƙi da cin hanci da rashawa. An ga Babatunde Fawala, wadda shi ne ke da hukuma mafi girma a Najeriya da ke tattara kuɗaɗen shiga, wadda su kaɗai ma inda irin waɗannan kuɗaɗen da ake ikirari an tara, ko ka ji a wata ɗaya ka ji hukumar nan ta ce ta tara kuɗin da ya kai biliyan 100 kaza ko tiriliyan ma, amma kuma a yau suna daga cikin waɗanda ake tuhuma da cin hanci da rashawa. Babu kuma tartibin wani abu da aka yi a kansu wadda za a ce an tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. To waɗannan matsalolin suke taruwa suke yi wa gwamnatin katutu, wadda ake zargi an mafi tunkara waɗanda suke 'yan gwamnatin baya a hukunta su, ba waɗanda suke cikin wannan gwamnatin ba.
Mun gani mu fice maganar cin rashawa, mu shiga maganar shawarar da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar yake ba da gwamnati cewa a ƙara haraji ga masu hannu da shuni domin ganin taɓarɓarar tattalin arziki da tamonin da ake hangowa ya zo ma Najeriya cikin sauƙi. Wannan shawarar tashi kana ganin za ta haifar wa Najeriya ɗa mai ido, ko kuwa akwai wani abu da ya kamata a haɗa domin ya yi tasiri akan shawarar tashi?
To, shawarar shi mai kyau ce. An bincike ya nuna cewa har da shi Atiku Abubakar an zarge shi da bai biyan haraji. Kamfanin shi na Intel, shekarun baya an hana shi aiki a tashoshin jirgin ruwan Najeriya akan rashin biyan haraji.
Wasu sun ce akan maganar siyasa ce aka hana shi ko?
To idan amma dai tunda an samu shaidu na rashin biyan haraji, ai inda da maganar siyasa ce da ya kalubalanci wannan hanin a kotu ko kuma ta wasu hanyoyi. Kuma an binciko TY Danjuma shi ma da wani kamfani nasa wanda shi ma shekara da shekaru bai biyan haraji, har an samu tiriliyoyin nairojin da bai biya ba. Manyan-manyan sojojin da suka yi ritaya da shugabanni na baya, an binciko kamfanonin su ba su biyan haraji. An binciko kamfanonin wani shugaban APC mai ƙarfi a cikin wannan jama'iyyar, kamfanoninsa ba su biyan haraji. Su tara haraji, amma abin da ya kamata su cire na gwamnati na harajin nasu kamfanin sai su ƙi biya. To idan da za a zo a tattara waɗannan harajojin, ko shakka babu za a tara kuɗi masu yawa. To amma ba dan gizo ka saƙa ba. Shin da ita gwamnatin Najeriya kuɗi ne ba ta da? Ai akwai kuɗi. Kuɗin man fetur ɗin Najeriya, shugaban ƙasa Buhari shine ministan man fetur, amma har yanzu ba a san adadin yawan ganguna, babu shaida wanda ka nuna ga adadin yawan gangunan da ake haƙowa ba, ga adadin yawan gangunan da ake sayarwa ba. Har yanzu ba a sani ba. Harajin da custom take cewa tana tarawa da hukumar tara haraji ta ƙasa da sauran hukumomi na Najeriya, har yanzu ana zargin cewa ba duka suke sakawa ba. Kwanakin baya majalisun Najeriya sun koka akan cewa wasu daga cikin hukumomin da ke tara haraji da yawansu ko kashi 60 na harajin ba su sawa cikin aljihun gwamnati. To kenan kaga ƙara haraji ba shi ke sa a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa ba. Idan Buhari zai tashi tsaye ya yaƙi cin hanci da rashawa a Najeriya, ya tashi tsaye ya yaƙi cin hanci da rashawa wanda ya katutu, kuma ana zargin har cikin gidansa, cikin falonsa ana yin wannan cin hanci da rashawa, saboda akwai wani yaro na gab da shi wanda ake ta zargi ya mallaki dukiyoyi da ƙaddarori na fitar hankali, kuma ba da sanin shi shugaban ƙasa ba, amma 'yan ƙasa sun sani. Saboda haka duk wannan yana faruwa ne saboda amana wadda mataimaka ga shugaban ƙasa ba su riƙe ba.
Amma kaga mun gaji wannan zargi, kila in ma gwamnatin Buhari bata bincike shi ba, ba za a tabbatar da shi ba sai in wata sabuwar gwamnati ta zo an ga wanda da ake zargin wannan yaron da haddasawa kafin a ce za a tuhume shi har ma a yi masa shari'a. Anya akwai ta hanya da za a bi a hana irin wannan zarge-zargen, ko kuma a daƙile hanyoyin in har tabbas taɓargazar nan da sama da faɗin nan da ake zargin ana haɗa baki da waɗansu masu kamfanonin mai ko masu wasu mayan kamfanoni na cinikayya na ƙasa domin a ɓoye ko a halartar da dukiyoyin da na haram ne?
To abin da muke tunanin zai iya faruwa, Faruku, shine ba da daɗewa ba ƙasashen waje inda can ake kai mafi yawan waɗannan kuɗaɗen da ake zargin ana sacewa, za su fito da wani jadawali.
Wanda zai taka birki ko zai buga ƙararruwa na irin sace-sacen da ake na fitar hankali. Domin ko shakka babu, waɗannan ƙasashen suna sane da mukamin da wannan yaro yake riƙe da shi, sun san yawan albashinsa, sun san can baya waya yake sai suwa, ba wani abu yake da shi ba, wata sana'a yake ba. Sun san bai gadi wani arziki a gidansu wanda ya gada wanda za a ce wannan arzikin gado ba ne. Sun san waɗannan kuɗin sun fara taruwa ne a daidai lokacin da yake aiki da shugaban ƙasa a fada shugaban ƙasa. Saboda haka sun sani, kuma ba da daɗewa ba za ka ga an fara wato wallafa sunansa a cikin 'yan Najeriya waɗanda ke arzikin wannan ƙasa zagon ƙasa. Kuma idan haka ta faru, to tabbas hukumomin Najeriya ko bayan wannan gwamnatin za su tashi tsaye su binciki wannan yaro, saboda wannan ƙazantar da ake magana, in dai gaskiya ce, to abin ya ɓaci ƙwarai da gaske.
Mami ai Usman, akwai wata hanya da shugaba Buhari zai bi ya nuna a zahiri ko 'yan ƙasa su yadda cewa a shirye yake ya yaƙi cin hanci rashawa shekarun nan biyu da suka rage masa a mulki, musamman kai la'akari da matakin da aka ɗauka akan Ibrahim Mustapha Magu, wanda ya riƙa mukami na shugaban hukumar EFCC, wanda tun farko ma ake ganin cewa bai ma cancanta a basa ba, amma waɗansu dalilai na siyasa ko na son ran wasu aka bar shi har ya shekara kusan 6 ana taɓargazar da gwamnati yanzu ke kuka a kanta.
To Umar, sai dai in za a koma baya yadda aka sa ran shugaba Muhammadu Buhari zai yi amfani da dama da hikima da kuma ƙwararru wajen yaƙi da cin hanci da rashawan nan. Kuma idan muka duba ɓarnar da yaƙi da cin hanci da rashawan nan ya haddasa mu ƙasar nan a fagen siyasa, tattalin arziki da zamantakewa, to lokaci ya yi da tunda abu ne da ba zai ƙare ba, idan shugaba Muhammadu Buhari ya canza dabararsa da yadda yake kallon al'amura, ya kuma yarda da cewa Najeriya tana da ƙwararru da gogaggun mutane da za a iya amfani da su, sannan kuma su 'yan ƙasa a wayar musu da kai, a cusa musu kishi da sanin ya kamata, yadda za a yi ma abun hoɓɓasa gaba ɗaya, to ba shakka tarihi zai yabi shugaba Muhammadu Buhari a nan gaba ko da ya bar mulki.
Idan kai la'akari da cewar sanda aka rantsar da shugaban ƙasa, Buhari ya zo ya gaya wa duniya gaba ɗaya cewa 'yan uwa ko aminai ko wasu na gida kar su kuskura su yi katsalandan a cikin al'amuran mulki ko hada-hada ta kuɗaɗen ƙasa, domin ba zai yarda ba kuma ba za a ba da dama ba. Shin anya akwai hujja a yi irin wannan zargin cewa wasu yanzu na kusa-kusa da shi suna yin abin da suka ga dama da dukiyar ƙasa, ko kuma suna amfani da kusancin su da shi domin su azurta kansu?
Ai Umaru, wannan jawabi da shugaban ƙasa ya yi a wannan rana, ina tabbatar maka kusan shi wata 6 da yi ya ɗauka a lokacin kafin ya naɗa su ministocinsa da sauransu, kusan duk wani ɗan Najeriya ko danja ce ta tsaye da kai, tsayawa kake, ko da kai kaɗai da kuma ko da a tsakar dare ne, saboda kowa ya ɗauka a wannan lokaci jawabin nan da shugaban Muhammadu Buhari shimfiɗa ce mai kyau wacce kuma za ta canza ma Najeriya alƙibla. To amma da tafiya ta tafi, yanzu halin da ake ciki, misali zancen nan da a lokacin wannan zance da ya Umaru, wato zance ne da bayani ne da ya wato da ya jijjiga ƙasar, kuma kowa ya ɗauka Najeriya ta ɗauki wata alƙibla wadda kusan za a ce duk wani shugaba ma idan ya zo bai ɗora a kanta ba, kusan zai sa ya samu baƙin jini, in ma yana son ya ƙara neman takara ba zai samu ba. Amma da tafiya ta tafi, wato sai zance ya zama wato kamar zancen kan teburin mai shayi, domin yanzu a halin da Najeriya take cikin, ka ɗauko daga wancan lokaci zuwa yanzu, an shiga shekara ta 6 ne, kana kawo wannan bayanin mutane sai ga kowa ya fashe da dariya. Ma'ana ayyukan da aka yi kuma da irin yadda hikimar gwamnatin ya kamata a ce ta bi ta yi amfani da su a ɓangaren cin hanci da rashawa, sai ya zama akasin abin da shi shugaba Muhammadu Buhari ya ayyana. Saboda haka yanzu lokaci bai kure ba, idan zai yunkura ya kama, misali yanzu kamar kaga ai ana cewa cin hanci da rashawa ya kai har cikin falansa, to idan zai faro daga falansa ya ai dukan ƴaƴan, ai kaɗin ƴaƴan kaɗanya, wato a buge kowa da kowa abin, to za a samu wato alƙibla nan gaba, wani shugaban ma idan ya zo, ko da a jam'iyyarsa ko ba a jam'iyyarsa ba, za a ɗora.
Umar El Faruk, kana ganin a wa'adin da ya rage wa shugaba Muhammadu Buhari zai yaƙi cin hanci da rashawa da ake zargi a cikin fadarsa domin 'yan ƙasa su rungumi yaƙin, su ba da goyon baya domin ƙarshen gwamnatin shi yake, kuma kuɗaɗen da gwamnatin ke samu ko take kuka ta talauce su dawo masa a yi amfani da su wurin raya ƙasa?
To, abin da kamar wuya an ce gurguwa da auren nesa. Abu ɗaya dai kawai muke fata, rahoton da shi Ayo Salami ya ba wa shugaba Muhammadu Buhari akan irin badakaloli da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙarƙashin jagorancin Maguwar da tun a farkon gwamnatinsa ne aka tafka. To idan aka yi aiki da wannan rahoton da kuma abubuwan da aka yi na ba daidai ba, Ko da ma shi aka tabbatar da an yi hukunci an kuma kwato dukkanin abubuwan da suka silale a sanadiyyar sakaci na rashin jagoranci, za mu ce an yi ƙoƙari. Amma shekaru 2n da suka rage zuwa da rabi ba za su biya bukatan shekaru 5 da rabi da aka baro su baya ba, wanda dama can da kwarjinin shugaba Muhammadu Buhari an kirkiri tsarin nan na kwarmato, wadda kuma ya biya buƙata matuƙar gaske. An kuma ga yadda waɗansu waɗanda ake zargi da cin hanci da rashawa inda suka tsorata a yayin da shugaba Muhammadu Buhari ya hau kan mulki. Ana ma zargin sun ma fara mai da kuɗaɗen da ake zargi na sata ne cikin asusun gwamnati ko kuma inda ya kamata su mai da kuɗaɗen. Ana zargin dukkan asusun da ake gani ba su da amfani ko kuma ana sulalar da kuɗin gwamnati, an rufe waɗannan asusu. To amma ya zuwa yanzu akwai wasu asusun ma da ake zargi ba su da ma lamban tantancewa, wadda gwamnatin nan ne ta kawo wannan tsari na lamban tantancewa, domin idan kana da bankuna ɗaya, biyu, uku, ya zamana duk sanda aka sa wannan lamban tantancewa za su nuna bayanan duka kuɗaɗen da ka tafiyar. To wasu ma ana zargin suna tafka badakala ne da kuɗaɗen albashi na 'yan sanda, wasu ma ana zargin suna tafka badakala ne da kuɗaɗen tafiyar da gwamnati, wadda kusan kullum shi ake ƙara jefawa a kasafin kuɗi, wadda in ba a yi aune ba, batun da shi shugaba Muhammadu Buhari ya yi na cewa zai yaƙi cin hanci da rashawa, to ta juya. Dama sun ce kana yaƙin yaƙin na yaƙarka, to ƙarshen ta haka za a tsaya.
Masu kallon sauran mu, lokaci ya da za mu rufe shirin na Idon Mikiya na wannan safiyar. A madadin Umar El Faruk Ahmed da ya magana ta ƙarshe, da Shu'aibu Mungadi da Muhammad Ishaq Usman, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai gobe da safe idan Allah kai mu, za mu dawo da wani sabon shirin a rukunin karin kumallo ƙarfe 7 na safe zuwa 8 kamar da aka saba. Mu huta lafiya.